Nijar ta fara magana da wasu kamfanoni na duniya, za a janyo teku tun daga iyakarsu da ƙasar Libya, ba ta wurin Ɗarabulus ba, sai ka gangaro ƙasa don ya fi kusa da Nijar. To ta nan za a faso teku ta shigo har zuwa ta iyaka da Nijar. Dama kurin da mu muke da an tashi ɗan Najeriya zai ce ai Nijar ba teku. To za su janyo tekun, tafiya ne Malam Muhammadu, kilomita wurin faɗin ruwa ne. Za su fasa dutse, a yi channel, a yi canal da zai taho ya zo wannan gurin Nijar ba. Saboda me? Sun samu shugaban ƙasa jajirtacce, ya tsaya akan gaskiya, ƙasar shi ce ke gaban shi. Ka gan shi America, me zai je musu? Abin da zai je musu yana na ƙasar shi, ƙasar shi yake so ya ci gaba. Kuma wannan aikin an ce zai iya ɗaukar shekara 80, ya ce ba komai, in 'ya'ya ba su ƙarasa ba, jikoki sa ƙarasa, bari a dasa aikin alheri. To mu fa muna da shi daga baro wanda za a yashe kawai. Muka samu shaka tafiyan shugaban ƙasa shekara 8 ba kwanyan fara ba abin da ya mana. Allah ya sauƙaƙe, Allah ya datar da mu. Abin da muka daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabiyyi, ayyuhal ladina amanu.